Iyayen ɗaliban da aka sace na Jami'ar Greenfield ta Kaduna a hannun da ke hannun 'yan fashin daji sun roƙi gwamnatin tarayya da ta ceto 'ya'yan nasu, suna cewa 'yan bindiga sun ƙi sakin ɗaliban duk da cewa sun biya kuɗin fansa kimanin naira miliyan 60. Sun bayyana cewa ba su da halin da za su iya biyan kuɗin fansa na naira miliyan 160 daga da wanda 'yan bindigar suka nema. Ɗaliban da barayi suka sace a ranar 20 ga watan Afrilu da ya gabata a makarantar da ke kan hanyar Kaduna zuwa Abuja sun kwashe akalla kimanin kwanaki 24 a hannun masu garkuwar. Kwanaki kaɗan da sace ɗaliban, 'yan fashin sun kashe biyar daga cikin ɗalibai 23 saboda gazawar iyayensu wajen biyan naira miliyan 800 da suka nema a matsayin kuɗin fansa. Da yake magana a madadin sauran iyayen ɗaliban jiya a Kaduna, shugaban iyayen ɗaliban Marcus Zarman ya roƙi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi amfani da ofisoshinsa mai daraja domin tabbatar da dawowar 'ya'yan nasu lami lafiya daga wajen masu satar mutanen. A halin da ake cika a yanzu haka, sojojin Najeriya sun kashe 'yan fashin daji tare da lalata sansanoninsu a wasu dazuka da ke ƙananan hukumomin Chikun da kuma Birnin Gwari na jihar ta Kaduna. Wani na kunshe cikin wata bayanai da hukumar sojan saman Najeriya ta aikewa gwamnatin jihar ta Kaduna. Dakarun Operation Thunder Strike ne suka gudanar da harin hayan da ta hanyar amfani da jiragen yaƙi na sama a wurare daban-daban a jihar ta Kaduna. Kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar, Mr. Samuel Aruwan, ya bayar da bayanin cewa aikin ya ba da bayanan aikin ga jami'an ta hanyar watsa labarai da ya fitar a jiya. Mr. Samuel Aruwan ya ce an kashe 'yan fashi da yawa tare da lalata sansanoninsu da dama a harin na sama. Ya kara da cewa bayan karɓar bayanai, gwamna Nasir Alfa ya yaba sojojin saboda nasarorin da suke samu, ya kuma yi musu godiya kan ayyukan da suke.
Danna subscribe, sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin.